To wai duk ba waɗannan abubuwan, kamar irin waɗannan maganganu da ake faɗa cewa aljannar mace tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa.
Takon mijinta.
Shi yasa wataƙila wasu maza ke amfani da irin wannan dama don cin zarafin matansu.
Eh to, wannan kuma sai dai jahilai. Ka gane, ita mace da zaran ka auro ta, yan mutane ce ka ɗauko, kuma amana ce. Ka gane, manzo Allah da bakin shi ya ce in ka ci ka ciyar da ita, in ka yi tufafi ka mata tufafi. Ita mace ana ɗaukata ne da muhimmanci. In kai aure dan ibada, dan Allah da annabi, to auren nan yana nan dindindin, ba zai mutu ba. Saboda mi? Saboda kayi ne liwajhillahi, saboda Allah. Duk mutumin da ya aure bisa kyakkyawan niyya dan Allah, dan ibada, to yana lada. Amma yanzu aure ne ake na entere.
Akasari mafi yawancinsu.
Uwaye mata suna da laifi sosai. In mace ta aure mutum mai hali, sai ana tunkuɗa ta, ana ta ki ƙoƙari ki wani abu. Ma'ana ta yi ƙoƙari ta samu wani abu na kuɗi, ko ta zan samun kuɗi wajen shi, ko ta zan ma ɗaukan mai kuɗi. Duk kaga abu ne wanda yake duk wannan auren ba ta da lada ya ja ga abin da take nema kuma za ta samu. Maza suna da laifi sosai. In ka auri mace dan an shekara 1, 2, 3 ba ku haihu ba, haihuwa abu ne daga Allah. Wannan abu ne daga Allah. Ko a ce a'a kai mun tun da kai aure wajen wata kaza ku shekara kaza mace, duka wannan jahilci ne na iyaye. Wannan iyaye suna kai kansu su baro, suna kai kansu wuta ne. Duka duk abin da Allah ya kadarta bisa alƙalamin kudura, Allah ya riga ya rubuta shi. Mace in za ta haɗa 100 ko ɗa 10 ko ɗa ɗaya, bakin abin da Allah ya rubuta mata sai an yi shi. Amma a bar shishigi kan aure, a ce kai wacce tira da ta aure, wasu ce su ce ba ta yi, su wanga su ce ɗansu ne baye. Duka wannan lamari ne na Allah. Amma in aka yi haƙuri ana neman magani. Ai dama abin da ke kashe aure yawanci, ko ka kama mataka da wani, ka gani aini bil aini, ka kawo shaidu, wannan ana iya raba aure. Na biyu, babu ci babu sha, wannan yana raba aure. Dan sutura ba kullum za a sutura ba, amma ci da sha wannan wajibi ne. In dai babu shi, to ko ɗiyar ka ce kana aikace ka hito ta ka kashe aure, in dai babu ci babu sha. Kenan kaga wannan abu na haƙƙi ne na kan namiji. To wasu mazan a gaskiya wallahi ba su ba da kuɗin da za a yi abinci ya wadata a cikin gida, kuma suna da halin, ka gane. To kaga wannan ba ƙaramin zunubi ba ne ba, kana da hali. Ai shine nace maka manzo Allah ya ce istausu bin nisa, ka tausaya ma iyalinka, matarka, alheri ne. Paske yau mace in dai kasa ta cikin condition, kana da hali, kana ba ta ci da sha, kana mata sutura, hankalinta yana kawa ni za ta nema waje, ko waje ba ta kula da shi. Magana ta uku, yadda mama ta gai, wai sai a ce keken kwana nawa baki zo gida ba. Daga inda mace ta shiga ɗakin miji, to zancen ta wani gidansu bai taso ba. Ana ta ya ziyara iyaye, sai ki ce wani mai gida yau kwana kaza ko wata kaza, ina neman izini gare ka mu taita da kai mai gado iyayen. Kaga wannan magana ce mai kyau. Kenan shi da kanshi duk inda rishi imanin shi zai sauko cewa la kina da gaskiya, ya ɗauke ta su tai a gaida iyaye a dawo. Amma ba duk sati ba yariya ta tai gidansu gaban uwarta. Akwai wanda gurfa ake ma gaba ɗaya duk sati ko duk dimashi sai an tai gidan iyaye an yi zani. Wannan bai kamata ba a gani.
Haja, da wani irin cikas ne za a iya cewa wannan yanayi da aka shiga zai iya haddasawa zamantakewar al'umma a yau?
Ka san dai aka ce aure, lalle mutum biyu suke ganin juna su ga musu so juna, amma dai a ƙarshe iyalai ke gamuwa a sadu, ya zamanto na ma'aurata har ya zamanto dangi da kowa an zama ɗaya, an zama 'yan uwan juna. To ka gani in abu ya zo ya lalace, zai zamanto waɗansu aka gamu ba amma iya kallon juna. Shine muke so kullum a kwatanta ma yara, lalle kun ga juna kuna son juna, amma yanzu abin da kuka gama ya haƙa ku, kenan ka a ci zarafin juna. Ai shi yasa ka gani yanzu duk aka bar arman dangi. Da ana arman dangi da a ƙara danƙon zumunci da to yanzu da ya zamanto ra'ayoyuka sun bambanta, kowa yana gudun ya gama dan uwa da dan uwa a musu aure saboda ya kawo matsala, ya kawo rabon kanu cikin gida.
Matsala.
To yara mu ya kamata mu ba su tarbiyya. Malam ya ce a sa abin ga education Islamic alakwal.
Hal ake fara alkwal a fara a gida.
Wato iyaye su fara baiwa 'ya'yansu tarbiyya kenan akan maganar zamantakewar aure.
Insha Allah. Na ce ma malam, mu duk rabi mafi yawan 'ya'yanmu a makaranta suka koyi alwala. Yadda suka koyi karatu a makaranta haka suka koyi alwala, suka koyi sallah. Suka ya a ce kai tashi je ka kai alwala. Baka diba baka gani yadda yake alwala. Sallah baka diba baka gani. Duk a makaranta ne suke koyo. To yanzu wannan tunda mu Allah ya ba mu sa'a mun samu, muna samun ilimin islamiyya, muna zuwa makarantu, tun gida ya kamata. Ice tun yana ɗanye a gwada mashi. Wani bi in yayi tauri ba bai lankwasuwa. Kenan tun gida yaro yanda muke ce mishi tashi kai alwala, mu zo mu zamnar da shi, to kaga yanda ake alwala. Dan mi da mu in za a ba mu tsoro wani abun aka ba in ka ci ka mutu. Kana tsoron abin nan ka ci shi. Ni yanzu haka akwai wasu abubuwa yanzu haka in na gansu gashi jiki na tashi, saboda tun muna dan kan mu ci, dan mene, dan kaka yaro koyi kwaɗai. Mun riƙe su cikin garo. To mu yanzu wannan duk wannan irin tarbiyya ban mu ba mu. Duk cikin tarbiyya yake, tun gida ya kamata a ba da tarbiyya, a koya mishi addini, in addini ya zarfafa gare yaro sannan a koya mishi zamantakewa da kai da dan uwanka, wannan cikin ku guda, wannan dan makwabta ne, a koya musu, sannan a kai ga yaro ya girma ga aure, zaman aure. Amma in tun waɗannan abubuwan ba a gansu ba tun baya, kaga yaro sai zaman tubar ruwan shi da dan makwabci. Dan makwabci shine abokin waɗan shi, ku kuma uwaye kuna hulɗa. Duk wani yana cikin tarbiyya. Bar ma tun gida a tsare, a gyara, sannan in yi su ita waje ta ba da. Ni ban ki ba a makarantun ma a ba da, saboda yanzu abubuwan da ake yi a makarantu ya yi kamari. Kun ga da mu muna jin yarinya sai ta aihu a yi aure, muna yin shi a wani wuri. Yanzu nan ma sai ka gani a ce sai an gwada wa ke aihuwa a ciki. Duk wannan haram, duk wannan yana cikin irin abubuwan da suka gurɓata tarbiyya mu, suka gurɓata yanayin mu, suka gurɓata rayuwar mu. Uwaye ma yanzu suna so lalle malamai suna wa'azi, suna komi, mutane su gane da yanda duniya ta sa gaba. Mu yanzu aure wanda ake kawai shi kenan, kuka san lalle ɗana lahiya shi lau ya je ya yi aure, kwana 2 in aka ji shiru a yi ka damu yarinya ke ka. Ni yanzu haka ina da kaman kes ya yi kes 10 yara yanzu da nake ina zuwa da zawata da su. Uwaye yanzu tun ba kansa yanzu an yi wata 6, wata ta yi wata 7, wata ta ba a samu ba ciki, mutane suna ta, uwaye na ta damu su, sai su zo suna ta koke-koke wurina, ina zuwa ina zawa. Wa'ansu 'yan matan ma amaran an kai su an diba an ce lahiyar su lau, to shi miji ya ce ke kuma uwa miji ki ce bai zuwa.
Falmata, akasarin mata a yau in ba masu shirya muku ƙarya ba akwai wuya ku yarda da waɗanda suka zo su yi magana akan gaskiya, shi yasa aka shiga wannan yanayi.
A'a, ba zancen ke.